الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزرنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon haɗuwa darasinmu na tafsiri a wannan masallaci na Alamin Islamic Foundation. A yau muna ranar 7 ga watan Ramadan, shekara 1442 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 19 ga watan Ramadan, na'am, 19 ga watan huɗu, wani daɗi zai ji ba, 19 ga watan huɗu 2021. Muna cikin suratul Hujurat, za mu tashi kan faɗin Allah subhana: ya ayyuhal ladina amanu jtanibu kathiran min adh-dhanni. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Allahu jallat qudratuhu yana tarbiyantar da mu tarbiyya ta addini. Yana cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ijtanibu, ku nisanci, kathiran min adh-dhanni, mafi yawan zato. Inna ba'd adh-dhanni ithm, saboda wani sashi na zato zunubi ne. Wala tajassasu, kada kuma ku dinga bincikan laifukan juna ta hanyar neman sanin me ake yi. Wala yaktab ba'dukum ba'da, kada kuma sashin ku su ci naman sashi. Ayuhibbu ahadukum, shin yanzu ɗayan ku zai so ne an ya'kula lahma akhihi maitan, da ya ci naman ɗan uwansa mushe matacce? Zaka ce a'a. Fakarihtumu, sai kuka ki wannan ɗan, sai kuka ki cin naman ɗan uwanku da ya mutu. To in ku haka ne, to ku ki cin naman ɗan uwanku suna raye. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah cikin wannan hanin da aka yi muku. Inna Allah, lalle Allah, tawwabun, shi mai yawan karɓan tuba ne, rahimun, kuma mai yawan jin kai ne, subhanahu wa ta'ala. Wannan aya tana faɗin halinmu na ɓatanci da cin naman mutane. Yau in ci ana magana cin naman mutane, hadith wala haraj, tsakanin manya ne, ƙanana, masu kuɗi, talakawa, malamai, almajirai, wane ne za a ambaci ɗan uwansa da laifi ya ce subhanallah, wane mutumin kirki ne, kar ka aibata shi? Waye mai faɗin haka? To me zai kawo wannan magana na cewa ɓatanci ko aibata juna? Munana zato ga mutum. Shi yasa sai Allah ya ce ijtanibu kathiran min adh-dhann, ku nisanci mafi yawa daga zato. Wani irin zato ne ake neman mu nisanta? Akwai zanni wanda yake wajibi, zato wanda yake wajibi, akwai zato wanda yake haram, akwai zato wanda yake halal. Zato akwai wajibi, akwai halal, akwai haram. Wani zato ne wanda aka hana a nan? Zannu su'i bi ahli alkhairi, zaton sharri ga mutanen alkhairi. Zaton alkhairi ga mutanen alkhairi wajibi ne. Mutumin da ka gan shi yana ana kiran sallah zai yi alwala ya zo masallaci ya yi sallah, baka taba ganinsa akan abin da Allah ya hana ba, kana ganinsa a duk inda Allah ya ce a gan shi, me zaka zata masa? Alkhairi. Wajibi ne kai masa zaton alkhairi.
Sai kuma zato wanda yake halal ne. Wani yana da kaya mai kyau, ina ganin yana, ina zaton yana da kuɗi. Ko? Wannan zato ne mubah. Sai ka gan shi a wani yanayi, ina zaton fa baya da shi. Wannan ba aibatawa ba ne. Kuma ka zaci alkhairi ga mutumin da bai yi ba ya fi sauƙi akan ka zaci sharri ga mutumin da bai yi ba. Saboda haka zukatanmu su zama suna da lafiya. Zuciya da ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Mutum yayi ƙoƙari ya gyara zuciyarsa. To wani zato ne Allah yake faɗa a nan? Shine zato da za ka yi ga mutum akan abin da babu shubha, babu alama ta zaton, kuma ka ƙudure wato niyyarka akan zaton, ko ka yi magana ko ka yi aiki akan zaton, shi ake magana. Amma zato da zai faɗo a zuciyar mutum haka baka da iko. Zuciya ba nama a ciki, ba kashi ko? Takan so abin da bai kamata ta so ba, sai dai ka yi ƙoƙari ka yi control ɗinta. Takan ƙi abin da bai kamata ta ƙi ba, sai dai kai za ka danne wannan zuciyar. To za ka ga wani lokaci kawai mutum ya zauna yana wa mutane zato, ya sakar wa kansa akala, ya bi son zuciyarsa. Duk wanda ya zace shi da sharri, to yana so ya tabbatar da wannan sharrin akan wannan mutumin. Wannan haramun ne. Lokacin da ka yi zaton sharri ga mutum, ka tambayi kanka, me yasa kake masa wannan zaton sharrin? Umar bin Khattab radiyallahu anhu yake cewa, idan wani abu ya faru daga wajen mumini, akwai hanyar da zai yi a ɗauki wannan a kyakkyawar fassara, to ka yi ƙoƙari ka fassara da kyakkyawar fassara ɗin, kar ka fassara da mummunar fassara. Kai masa zaton alkhairi. Yanzu yau kana zaune, wani mutum yana wucewa, ka san shi, ya san ka, ya ganka, ka gan shi, ko ka ce masa assalamu alaikum bai ansa ba, kensa shi mai tafiya shi ya kamata ya sallama, kana zaune, sai bai yi sallama ba, ka ce assalamu alaikum bai ansa ba, ya wuce. To me ya kamata ka zace shi? Zaton alkhairi ya kamata ka yi masa. Wani me ya tada hankalinsa ne? Kadda ba kuɗin cefane ne, kadda wani abu ne ya same shi, ya kamata ka bi shi ma ka sake sallama, ka san wani hali yake ciki. Amma idan ka zauna haka fa, ka ce, oh, wato ya ganni ma ba zai musallama ba, to ni ma ba zan yi mar sallama ba. To wannan zai sa kuma kaga ka muna na masa zato. Wani yana zuwa, wani me ya zama ne wai? Dan ya dan samu taro da kwabonsa, muna zaune ya ganni na gan shi ba, wallahi ya ƙi ya sallama ya wuce. Kaga daga zaton har kayi makomar da shi yaƙini, ka zo kayi giba. Shi yasa Allah ya hana zato kafin ya hana giba din. Wannan zaton kuma mutane suna wa mutane kowane marahil. Aboki yakan yi wa abokinsa zato na sharri. Wannan anya baya neman matata kuwa? Eh, abokinsa ne, amma zai bar wannan zato. Zai wa ɗansa mummunan zato. Zai wa ‘yarsa mummunan zato. Shi yasa Allah ya hana mu zato wanda babu dalili. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen kishi ma ai yayi mana bayani. Ba dukkan kishi ba ne yake da kyawu, sai kishin da akwai abin shakku. Hadisi: inna min al-ghirati ma yuhibbuha Allah wa inna min al-ghirati ma yubghiduha Allah. Akwai kishin da Allah yake so, akwai kishin da Allah bai so. Kishin da Allah yake so shine al-ghiratu inda rib. Akwai abin shakku, zaka yi. Abin gashi nan ya fito, zaka bincika. Amma babu dalili, mu kiyaye zato, musamman mummunan zato. Wani zai wa matarsa, wani zai wa ɗansa, wata za ta yi wa mijinta. Mai gida ya fita ya dawo, bai dawo da wuri ba, a ya dawo ya ce ya ƙoshi, a ya dawo ya ce yana jin bacci, a ya dawo ya ce a sa masa ruwan wanka. To me kai ne na wankan tukun za ka yi wanka? Ina ruwanki? Wata in ka zo za ka tuɓe riga sai ta zo kusa da kai, wai ta ji za ta ji bakon turare a jikinka? Ko ba za ta ji ba?
Haka wani ma, na taɓa gaya muku a nan, in wani ba ya manta, wani ba zai manta ba. Wani matarsa in ta je anguwa ta dawo, in ya zo gida sai ya sa hannu a cikin gashinta ya ji ko ta yi wankan janaba ko ba ta yi ba. Wani matarsa tana fita hankalinsa a tashe, ta je gidansu sai ya dinga bi, ya bi layin ya wuce, ko wani zai ga ana sauke ta, ko zai ga ana ɗaukanta a mota. Kaɗan ya kira ta a waya, ina kike? Sai ya kira wani a gidan, wacce ta zo gida? Eh, yanzu ta zo, ga ta nan tana, to shikenan, ba sai kin gaya mata ba. Yana so ne ya tabbatar tana gidan ko ba ta gidan. Wannan azaba ce a kanka. Mu dinga kyautata zukatanmu. Yadda ba ka so a yi ma mummunan zato, kada ka yi wa wani mummunan zato. Wani kuma in ya yi zaton, subhanallah, sai ya bi ya tabbatar. Shi yasa Allah ya ce wala tajassasu. Ya yi zato, to bari, ina tsammanin can ya je, to bari in je. Zai je, in yana da mashin ne, ya je ya faki ɗin mashin a wani waje, sai ya zo ya leka, yana dubawa. Ko kuma ya sayi waya ya bayar a wata anguwa, ga wannan wayan na baka kyauta, abinda nake so duk ran da wani ya shigo layin nan ka kira ni ka gaya min. Kai SS ne? To irin wannan ake yi. Mu kyautata wa juna zato. Yadda muka gani mutane a zahiri mu ɗauke su haka, sai abin da ya bayyana. To an ce kar mu yi wa mutane mummunan zato. To kuma mutane da ba kwa so a yi muku mummunan zato, to kuma ku nisanci wurin munan zato ɗin. Kada mutum ya ce, ai to ai ni ina ruwana, ko me ma a faɗa mana, ai ni tsakanina da Allah lafiya. Eh, Allah yana so, kamar yadda muke faɗa ɗazu, ka kubutar da ‘'yan uwanka daga zunubi. Ka kubutar da su. Kana da wani abu da za ka yi, anguwar da kake zuwa, anguwa mashaya ne. Ana ga yawan ganin ka kana shiga kana fita, kana da wani dangi ne, kana da meye ne, a ba ruwana, ai, a'a. In kana da mutanen ka gaya musu ko su bar wajen, ko su zama su ne suke zuwa wajenka. Don ijtanibu mawadi'a tuham, ku nisanci wuraren tuhuma. Ai babu fiyayye, kubutacce, lafiyayye irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo ne fa sallallahu alaihi wasallam da matarsa Safiya ce ko? Yana itikafi, ta zo masa ziyara, ya raka ta, ya fita. Wasu suna zuwa su biyu ko uku, suna shigowa suna ganin annabi da matar, sai suka juya za su koma. Annabi ya ce, ku zo, ku zo, ku zo. Wannan ita ce wacce ‘yar wace. Suka ce, subhanallah, ya Rasulallah, kuma ya ce, a'a, ina tsoron kar shaiɗan ya zayyana muku wani abu. Inna shaytana yajri min ibni adama majra dam. Shaiɗan yana gudana a jikin ɗan adam magudanan jini. To kai an san ka da matarka a nan garin, sai ka je wani gari, kuma kullum ana ganin ka da mata, kuna shiga otel kuna fita, kuna shiga otel kuna fita. A ina ruwana, ko ma me masu faɗa? A'a. Wani zai maka zato kuma yayi aiki. Yau zamanin social media, zamanin WhatsApp, wani zai fake ma ya ɗauki hoton matar ya tura wani, da Allah wannan ita ce matar wani, don na gan shi da ita. Ko ba a yi? A Makka ina tsaye a bakin kwalta, na taɓa faɗa a wani. Ina tsaye a bakin kwalta muna gaisawa da wani, a baya sai wani ya ɗauki hotona, muna Makka fa, ya tura hoton Maiduguri. Sai a Maiduguri aka tura mun hoton zuwa Makka. Sai na je alamar message ya shiga, da na buɗe sai ga hotona da mutumin muna tsaye. Na duba, na duba, sai na ce, dubi wannan hoton fa. Da ya duba ya ce, ai wannan ni da kai ne. Muka duba gashi inda muke tsayen a Makka. Kaga wannan nau'i ne na tajassus. Ɗaya kuma muna shago, ɗayan kan bidiyo ne ma. Ina shago, ina miƙa kuɗi, ana miƙa mun kaya, aka fake aka ɗauke ni. Na sauka a Maiduguri sai aka tura mu. Kaga zamani ne na irin wannan. To yin haka ɗin ma haramun ne. Allah ya ce ka yi wa mutum mummunan zato haka ma haramun ne, balle ka bi shi har ka ɗauke shi a abin da yake yi ka nuna wa duniya? Bai sani ba. Yanzu ana ta yin haka.
Ai wane gashi na an ɗauke shi a hoto yana karɓan bribe. Ko? Wane yana abu kaza. To ai hattara. Inna ba'd adh-dhanni ithm. Kenan zukatanmu su zama suna da lafiya ga ƴan uwanmu. Idan mutum ya zo ya taka kafanka ya wuce, kai masa kyakkyawan zato, Allah sarki, ko wata damuwa ce. Amma kar ka ce ya raina ka. Yanzu abin da zai zo mana kenan haushi. In kana da shakku ka tambaye shi, ma ne na ga kana zaune ka zo ka ture ni ka wuce, sai ce wallahi ban ganka ba. A lokacin mashin fa ina Honda Bentley. Wani mun yi ido huɗu da shi yana tsaye da mota, kawai ina zuwa gaban shi ya fito. Mun ga juna da shi, ashe shi idonsa ne ya ganni ba zuciyarsa ta ganni ba, hankalinsa na wani waje. Sai ya tsaya na wallahi ban ganka ba, wallahi ban ganka ba. Kar ka ga cewa mutum ya ganka haka, ka kyautata masa zato. Ijtanibu kathiran min adh-dhann. Da Allah mu yi wa iyalanmu kyakkyawan zato. Mace tana zaman ka a gida, ba abin da zai yi mata nauyi kamar ta ji kana tuhumanta da ha'inci. Mijinki kuna zaman aure, ba abin da yake jin zafinsa kamar ki tuhume shi da ha'inci. Ana so a samu athiqa attamma baina zawjayn, kyakkyawar amincewa tsakanin mata da miji. Kun zama ɗaya, ka yadda da ita, ta yadda da kai. In ta yi ha'inci ko in ka yi ha'inci, saboda yaddan nan Allah ba zai bar ɗayan ba. Allah Maɗaukaki ya ce, inna ba'd adh-dhanni ithm wala tajassasu, kada ku yi tajassusi. Imam Ibn Kathir yana cewa, naha Allahu ibadahu almu'minina an kathirin min adh-dhann wa hiya at-tuhma wa at-takhawun lil ahli wal aqaribi. Allah Maɗaukaki ya hana mu mafi yawan zato shine tuhuma da kuma ɗaura ha'inci wa iyali ko makusanta. Wani kana aiken shi yana tafiya yana kawo wani abu, yana kai wani abu, sai ka kai wannan anya ko ba kaza yake mun ba. Sai dai in ka ga shubha, ka ce je sayo abu kaza na kuɗi kaza, da ya je ya sayo abin da ya kawo ɗin bai kai na kuɗin da ka bashi ba, a nan za ka bincika me ya faru. Ko kuma ka aike shi ga wannan kuɗin ka kai wa wane, da ya kai wancan ne ya ƙirga kuɗin bai kai ba, kada ka ce masa ka ai kai ka saci kuɗi na. A'a, yanzu baka da yaƙini, shin kai kuɗin da ka bayar a cike ne? Ka tabbatar cewa ka bashi a cike. In ya yi short a can, ka san cewa akwai matsala, sai ka kama shi a nan. Makusanta a yi musu kyakkyawan zato. Yana daga abin da yake raba alaƙa ta zamantakewa, munana zato ga dangi. Sai ka ga mutane sun daina magana da juna gaba ɗaya har abada. Wala tajassasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi yake cewa ababai guda uku nan suna daga cikin matsala a cikin al'ummata: at-tiyara wal hasad wa su'u dhann. Camfi da hasada da munana zato. Wannan musiba ce. Idan ka yi hasada, ka nemi yafiya. Idan ka munana zato, kada ka nemi tabbatarwa. Shine saukin shari'a. Yanzu da zaka ga wani mutum ya wuce da mace a cikin mota, a kafa, a me, wannan kadde kaza ne ya fada zuciyarka, sai ka ce, a subhanallah, ina ruwana. To wannan zaton da ya fada zuciyarka, Allah ba zai kama ka ba. Amma da ka gani ka ce, a to bari in bi su, bari in bincika ina za su shiga, ina suka fita. To kaga ka aiki da zaton, to nan ka fada zunubi. Sannan kuma idan ka yi canfi, ka zarce, kar ka tsaya. Wala tajassasu, ku dinga ɗaukan zawahir na mutane, kada ku dinga bincikan batininsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsawatarwa a hadisi, yana cewa, ya ma'ashara man amana bi lisani, ya ku waɗanda suka yi imani da harsunansu, la tattabi'u auratil muslimi, kada ku bi ta tsaraicin musulmai, kada ku nemi sanin asirinsu. Fa innahu man yattabi aurata akhihi almuslim yatba'i Allahu aurata. Duk wanda ya bi auren dan uwansa musulmi, to Allah zai bi nashi. Wa man yatba'i Allahu aurata yufdihuhu walau fi jawfi rahli. Idan mutum ya ce sai ya bi asirin mutum, Ya bayyana tsiraicin mutum, to Allah zai bi nashi ko da a gidansa ne, sai Allah ya kunyata shi. Saboda haka, la tattabi'u auratil muslimin. Muawiya dan Abu Sufyan yake cewa ya ji manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa innaka in ittaba'ta auratin nasi afsadtahum aw kitta an tufsidahum. In har zaka bi al'auran mutane, zaka bata su, ko ka kusa ka bata su, don ba wanda ya kuɓuta, dukkanmu masu zunubi ne. Allah ya suturta mutum, ka bar shi a suturce. Shi yasa annabi ya ce man satara musliman satarahu Allah fi dunya wal akhirah. In ka suturta musulmi, Allah zai suturta ka duniya da lahira. Ka gan shi yana laifi, sai baka zo kai magana ba, kana da lada. Ladan ka zai yi yawa idan ka hana shi. Wannan laifin tsakaninsa da Allah kenan fa. Amma in ka gan shi yana sata, yana yin laifi muta'addiya, ba za ka yi shiru ba. Amma yana zunubi na shi kansa, to kar ka yadda ka fallasa shi. In za ka iya kai mar nasiha, kai mar nasiha. In ba za ka iya ba, ka yi shiru, ka yi masa addu'a Allah ya gyara halinsa. Wala tajassasu. Sai Allah madaukake ce wala yaktab ba'dukum ba'da, kada sashin ku su yi giban sashi. Dhikruka akhaka bima yakrah. Wannan shine ghiba. Kamar yadda hadisi ya zo daga Abu Hurairah radiyallahu an, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce atadruna mal ghiba? Shin kun san me ghiba? Suka ce Allahu wa rasuluhu alam. Sai annabi ya ce dhikruka akhaka bima yakrah, ambaton dan uwanka da abin da bai so. Sai aka ce ara'aita in kana fi akhi ma aqul, ko da dan uwan nawa ya aikata abin da nake faɗa, ko da yana da katon loma, nace wani yana da katon loma ne, wannan magiba ce. Don a gabansa ba za ka faɗa ba, in ka faɗa bai yaso, giba kenan. Ko da bai yaso, na'am, ko da ya aikata, annabi ya ce eh, in kana fi akhika ma taqulu faqad iktabtahu. Idan ya aikata ne kai gibansa, idan bai aikata ba faqad bahattahu, kai masa buhtan, kai masa kagen ƙarya. Saboda haka mu nisanci giba. Magana tana da daɗi, ka aibata mutum, wanda kake magana da shi zai ji daɗi, amma musiba ce. Wani malami yana cewa ta yaya mai hankali zai sa gatari ya fasa ibadarsa yana rabawa mutane dama da hagu duk har su ƙare? Ta ya zai yi haka? Shine idan ya zauna a majalisa yana giba. Giban da kake din na ibadunka ne kake rabawa mutane. Kuma za ka yi giban nan ne fa wai don kana jin haushin mutumin ko? To kaga ibadarka kuma kake bashi, don a lahira baka da abin da za ka biya shi. Kuma giba yana faruwa da baki, yana faruwa da hannu, yana faruwa da ido, yana faruwa da hanci, yana faruwa da kai. Ba sai ka zauna ka zazzage shi ba. Idan ya zo yana shigowa majalisa, sai kai da wani sai kuka kalli juna, kuka yi dariya. Ko kuma yana cikin wani bayani da ya faɗi magana, sai ku kalli juna ku haɗa nan, sai wani kuma ya ci haka, ga mutumin naka ya shigo. Giba ce. Ko a nuna da hannu, ka taɓa shi ka nuna, ka gan shi. Walhamzu wallamzu kenan ko? To haramun ne. Kowa ka yi maganan alkhairinsa. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wala yaktab ba'dukum ba'da, kada sashin ku su ci naman sashi. To idan mutum ya ci naman wani fa, me ya kamata yayi? Ya nemi halacci a wajensa. Wane, na yi maka laifi, ka yafe min. Ko na ci namanka, ka yafe min. In ya yafe shi kenan. Ko na yi ma laifi, ka yafe min. In ya ce na yafe, shi kenan. To idan ka zo ka ce masa na yi laifi, na ya ci namanka, ko na yi maka laifi, to sai ka gaya mun me ka faɗa kuma wa ka gayawa. Kaga magana za ta girma. Abin da aka ce a nan, ka yi istighfari, ka yi tsakaninka da Allah, sannan ka zauna a inda ka zage shi ɗin ka yaba masa. Kawai in ma magana ta taso, in ma bata taso ba, Wallahi rannan ba na ce wane ɗin nan kaza ba, ashe shi ba kaza ba ne, shi kaza ne. Ka dinga ambata kirkin da yake yi don ka kankare. Atbi'i sayyi'atal hasana kenan tamhuha, ka bi mummunan da kyakkyawa don ta shafe. Wala yaktab ba'dukum ba'dha, kada sashin ku su ci naman sashi. Cin naman sashi illa ce, musamman in naman malamai ne. Luhumul ulama'i masmuma, naman malamai akwai guba, in ka ci zaka mutu. Ta yiwu ka mutu amma kana da rai. Saboda haka mutum ya yi hattaran cin naman malamai. Malamai su ba annabawa ba ne, ai ba masumai ba ne, suna da laifi kamar kowa, amma a tausaya musu, suna da ɗawainiya a kansu. Wani kuma fatansa ya karye malami, ya murkushe malami, me ribarka? Ɓatanci. Sai a je a ɗauki hoton wani malami, sai a je a ɗauki jikin wani, sai a haɗa kan malamin da jikin wani wanda yake wani abu mara kyawu, sai a rubuta malam wane yana kaza. To sai me? In ya tuba Allah ba zai gafarta mishi ba in yayi. Kuma wato wani lokacin ba mu da adalci, ba malami ba, kowane irin mutum. Yanzu wani ya yi abu mara kyawu, ba sai a yi ta magana ba? To wannan da muke maganar laifinsa, shin bai taɓa yin alkhairi ba ne? Me yasa ba za mu yi adalci ba? Ya yi sadaka sau 1000, amma in ya yi sata sau ɗaya, to satan nan ba ta rufe sadaka. Saboda haka mu dinga kwatantawa. A babin wato yi wa mutum gargaɗi da sauransu, ba za mu ce ai yana da kirki shi kenan a bari kar ai magana, ba za mu yi haka ba. Amma wajen kushe shi, wajen ɓatanci gare shi, mu yi hattara. Ba mu san matsayin mutane ba fa a wajen Allah. Mu ne muke ganin su haka. Wani wallahi ka raina shi, wani masinjanka ne, amma waliyin Allah ne. In ka ɓata man rai sai Allah ya fi shi. In ka zage shi daren ba za ka yi bacci ba, ka yi ta birgima, jikinka ya ɗau zafi, kana zazzabi saboda zagin da kai wa masinjanka. Kai baka sani ba. Saboda haka Allah yana da bayi, a kiyaye su. Man ada li waliyan faqad adantuhu bil harb. Allah ya ce duk wanda ya taba masoyina to na sanar da shi zan yake shi. Allah kake tabawa in ka taba masoyinsa. Masoyinsa kuma cikin masu saran itace akwai, leburori akwai, 'yan kasuwa akwai, attajirai akwai, shugabanni akwai, malamai akwai. Ba sinfi na mutane da babu waliyan Allah. Ba wai waliyan Allah wani siffa ne da su, wai su ne waliyai saura banza, ba haka ba ne. Wannan fahimtar kuskure ne. Walici ba a rawani ba ne, ba a dogon carbi ba ne, ba a gemu ba ne, ba a alkibba ba ne. Wallahi wani rigansa faci-facin ya kai sau nawa. Umar rigansa ba faci ne? Me za ka nuna masa na walici? Sa'id ibn Amir al-Juhani rigarsa ɗaya ce, sau ɗaya yake wankewa a wata, sai ya zauna ya bushe yake fita. Gwamna ne, gwamna ne na Hims. Rigar sai ya wanke ya bushe. Aka kawo Umar kuka, baya fitowa rana ɗaya, ya ce riga ta ɗaya ce sai na wanke ya bushe. Baya fitowa da sassafe sai rana ta ɗaga, ya ce ba ni da mai aiki, ni nake nika garin da za a yi man abinci. Gwamna, me za ka nuna masa? To ire-irensu suna da yawa. Allah yana da bayi wanda ba a san su ba. Saboda haka mutum ya yi hattara wajen ɓatanci ga bayin Allah. Allah ya samu dace. Allah ya ce idan har aka ce ku ci, ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan, ɗayan ku idan an ce ya ci naman ɗan uwansa ba zai yadda ba? To in ku haka ne ku ji tsoron Allah. Anan istifham ɗin don nuna maka kyaman abin ne, ba wanda zai ci naman ɗan uwansa. Nama Na ɗan uwanka mushe. Wasu sun zauna suna ta hira, suna zagin wane wane wane. Suka aika mutum waje Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya karɓi musu miya. Annabi ya ce to wanda suka ci ba, nama da suka ci bai ishe su ba? A ba mu ci nama ba. Naman ɗan uwanku da kuka ci. Kuma cin nama ba wai sai ka zagi mutum kazan shi kazan shi ba fa. Akwai wanda aka zage shi ya je ya kawo ruwa, da ya je bai samu ruwa ba, ya zo ya ce ban samu ba. Yana tafiya, ka je wuri kaza, yana tafiya sai ka ce wannan ai ko rijiya kaza ka aike shi zai zo ya ce ma rijiyan ta kafe. Wannan fa giba ce. Ɗaya daga cikin matan manzo sallallahu alaihi wasallam, Aisha, ta ce da Safiya ko innaha kaza wa kaza, tana nufin gajeruwa ce. Gajeruwa tsawo halitta ne ai. In mutum gajere ka ce wane gajere ne. Amma da ta faɗi haka Annabi ya ce laqad qulti kalima law muzijat bima'il bahri lamazajat. Kin faɗi kalmar da da ruwan teku aka sa a kalmar to ruwan zai ɓaci. Wace gajeruwa ce fa, ba maiya ba shegiya ba kaza kaza ba karuwa ba yar iska ba wannan fa. Yanzu wannan kalmar ma cin nama ne. Ya kuma in aka je gaban boka, malam kishiyata ta cika kaza, tana wa mijina kaza, ta karɓe shi a hannuna, ta ga giba, ga yada asirin gida, ga zama a gaban irin waɗannan mutanen, musibar duk ta hada. Allah ya ce to in har kuna kyaman cin naman junanku, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, kada ku yi giba. Don Allah ‘yan uwa mu yi ƙoƙari mu gyara majalisunmu. Cin naman mutane ya zama kamar lemu a majalisi, in ba a sha ba a jin daɗi. Ba za mu yi maganan abin da ya dame mu ba, mu yi maganan rayuwarmu mana ta yau da kullum, mu yi maganan damuwarmu mana cikin addini, mu ɗauko wata aya mana, mu nemi fassaranta, mu nemi wata addu'a mana, mu haddace ta, Hisnul Muslim min adhkaril kitabi was sunna. Mu ɗauka mana, kullum mu ɗauki addu'a ɗaya, mu haddace addu'a ɗaya, mu haddace nan da wata ɗaya addu'a nawa za mu haddace. Amma in muka yi majalisa ta cin naman mutane fa, kullum za mu tashi da baƙin ciki, sai dai ba ma ganewa. Inna Allaha tawwabur rahim, Allah mai yawan karɓan tuba ne, sannan kuma mai jin kai ne ga bayinsa. Allah ya gafarta mana ya karɓi tubanmu.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Allah madaukake ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum, mu ne muka halicce ku, min zakarin wa untha, daga wani namiji da wata mata. Su ne Adamu da Hawwa'u, aslu kulli makhluqin min banil bashar. Su ne asalin duk wani ɗan adam makhluqi su ne, shi yasa ake ce mana ‘yan adam. To Allah ya ce da wannan namiji ɗaya wanda ba kowa ba komai aka halicce shi daga ƙasa, kuma aka halicci matarsa. Huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Allah ya ce min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban, sai muka sanya kuka zamanto shu'ub, wato garuruwa, shine sha'ab, shine akbar min al-qabila. In an ce sha'ab ma'ana jama'u jama'u, in an ce qabila yare yare. Yanzu a ce jama'ar, misali jama'ar Borno, wannan Borno wannan yanki ne wanda aka zo aka sa aka abin nan. Amma misali idan aka ce kowane yare za a ambace ta, amma a ciki akwai yarurruka, ko? Idan an ce Hausa akwai yarurruka a ciki, Kanuri a ciki akwai Kanumbu, akwai Manga, akwai Kwayam, akwai Mor, Badai, kaga wannan duk a cikin Kanuri suka fita. Kowane yare zaka ga akwai gundarin yaren, Sannan a ciki akwai wasu ƙananan yarurruka, wannan shu'ub da kaba'ila. Me yasa Allah ya hakan? Sai ce li ta'arafu, don ku san juna. Ka san wannan Kanuri ne, wannan Fulata ne, wannan Shuwa ne, wannan Mari ne, wannan Babur ne, wannan Goza ne, wannan Gizim, wannan Kare-kare, wannan Boliya, wannan Yarawa, wannan Yamuri. Amma in ka duba dukkan ku kafafuwan ku biyu ne, hannayen ku biyu ne, idanu biyu ne, hanci, ko kuwa akwai bambanci? Wani ma sai ya gaya maka yarensa zaka fahimta. Wani in ya gaya maka yaren ma za ka yi musu, zaka ce kai wannan kai ba yaren ba ne. Kamar yadda wani muka haɗu da shi, Allah ya ji kan rai, Sheikh Ismail Idris rahimahullah. Farkon haɗuwan da muka yi da shi a Potiskum, da ya gani ya ce wani yare ne kai? Nace Kanuri. Ya ce a'a, kai asalinka ba Fulatani ne. Wai ka je ka ɗauki magirbi ka tona, wato in tambayi salsala na. Ya ce asali na akwai Fulani. Ba hakan ba ne kuma, ko kuwa da yawa suna tambaya. Haka kowane yare a cikinsu, ba wai don ku yare kaza an san ku da launi kaza da meye kaza, ba haka ba ne ba. Kowane yare cikinsu akwai fari, baki, akwai kowane. Larabawa ba su farare ba ne? A cikinsu ba bakake? Usama bin Zaid, ba har ana magana cewa ba dan Zaidu ba ne ba, har sai da wannan ya zo mudajjij ko ya zo ya ce wannan kafafuwan sun yi kama da juna daga sashi daga sashi ne. Annabi har ya yi farin ciki cewa an tabbatar da cewa Usama dan Zaidu ne. Amma zai Usama baki ne, Zaidu kuma fari ne. Ana samun fari a cikin baki. Akwai wanda yana cewa shi fari ne, ba zai taɓa samun baki ba, yana alfahari da farinsa, sai Allah ya kawo baki a gidansa, kuma ba wanda ya isa ya tuhuma. Kalan nashi ne, amma launin ne ya canza. To me yasa Allah ya haka? Li ta'araf, ba don ku yi alfahari ba, don ku san juna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana babu fifiko akan wani wani akan wani. La fadla li arabiyyin ala ajami wala li abyad ala al-aswad illa inna akramakum inda Allah atqakum. Da me zaka samu ɗaukaka? Da tsoron Allah. Kai idan ma halittanka a tauye ne, kai nemi ilimi, kai riko ga addini. Ɗaya daga cikin magabata shi wada ne, duk tsawonsa bai wuce kafa 2.5 zuwa 3 ba. Yara sa'anninsa a majalisa kullum suna dariya, suna masa wasa. Ya ta masa ta ce ka tashi ka nemi ilimi, ilimi ne zai gyara ka. Da ya yi karatu ya zama malami, yaran nan sun zama suna ɗaukan takalminsa. Malami su ne in ya wuce gabansu gashi nan tin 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 yana tafiya, bayan da suka iya. Ilimin ya bashi ɗaukaka. Inna akramakum inda Allahi atqakum. In ka yi ilimi za ka samu ɗaukaka, in ka ji tsoron Allah za ka samu ɗaukaka. To da damuwar da za mu kenan, ya za mu yi mu zama masu tsoron Allah. Shi yasa Allah ya shar'anta mana azumin Ramadan. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, don ku samu takawa. Tun a Ramadan ɗin ne zaka koya wa kanka ya zaka yi ka zama mai tsoron Allah. Zaka tsoraci Allah ne in ka san shi, ya sunayensa suke, ya sifofinsa suke, ya ayyukansa suke, me Allah yake so, me Allah bai ya so. Ka san abin da yake so ka aikata, ka san abin da bai so ka nisanta. Ka so alkhairi ga mutanen kirki, ɗabi'unka su yi kyawu. A nan za ka yi tarbiyyan kanka. Kuma da kaɗan-kaɗan, in baka da gaskiya ka koyi gaskiya, in baka da tausayi ka koya wa kanka tausayi, in baka kyauta ka koya wa kanka. Wani kullum ɗan Allah ya baku mu samu ne, in ya samu to amma shi ya bayar bai sani ba. To yayi ƙoƙari ka koya wa kanka, kana bayarwa kaɗan. Tun kana bayarwa kana jin haushi, kana bayarwa kana nadama, har zai kai in ka bayar kana jin daɗi. To ka yi faɗa da shi ɗan kenan, ka yi nasara. Mu koya wa kanmu sallan nafila bayan farilla, mu koya wa kanmu tasbihi, azkar. Kana tafiya, kana zaune, kana kwance, kana sana'a, ka ɗauki kalmar astaghfirullah. Kana iya rabawa kanka, yau ɗin astaghfirullah zalla zan yi. Duk lokacin da ka samu sarari, astaghfirullah, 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 ba sai ka ƙirga ba. Yau ɗin zan ɗauki la ilaha illallah. Kana tuƙi la ilaha illallah, kana zaune la ilaha illallah, A shagonka, a ma'aikatanka, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Da za ka ga ladan da Allah zai tanada makarantar tashin kiyama, da za ka yi hasadan kanka, me yasa ka tsaya kana cin abinci ba ka yi tasbihi ba? Amma yanzu ka zauna gum, ka rufe baki ka zauna har bakin ya yi tsami. Allah ya samu gyara. Tsoron Allah shine daraja. Amma yau mu wajenmu kuma fa, inna akramakum indallahi, a wajenmu agnakum ko ahsanukum libasan ko aqwakum. Mai tsoron Allah a wajen ku shine, ko kuma a ce mai wadata. In alhaji ne shikenan, duk abin da ya faɗa alhaji wane mai tsoron Allah ne. To ta ina ya tara kuɗin? Ta yi kuɗin mana Allah ya isa ne. Ko kuma a ce wane mai tsoron Allah ne. Tsoron Allah baya cikin wayannan abubuwan. Tsoron Allah yana zuciya, aiki kuma sai ya fassara. Kuskuren wasu ne sai in suna wani abin da ba daidai ba, in kai magana sai ai tsoron Allah a zuciya ne. Eh, a zuciya ne, amma in ya zauna a zuciyar sai ya gyara jikin. Don idza saluha salaha aljasadu, in zuciya ta gyaru zai gyara gaban. Kuma kar mutum ya ce shi yana da tsoron Allah ya ce zai daga kansa, hatsari ne. Wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kar ka yaba wa kanka, ka bari mutane su su gani, Allah ya nuna musu. In ɗabi'ar ka ce mai kyau, Allah zai nuna wa mutane. Magabata suna ɓoye wasu abubuwa. Yanzu abin da ni yake damuna, da aikin haji ne, amma yanzu kuma ya faɗa gari ma, shine tambayar mutum ya ibada. Wannan lafazi gaskiya ni ina jin zafin shi. Aikin haji in kuna haɗuwa da mutum sai a ce ya ibada. Wani ibada ne muka yi wanda har yayi yawa har Allah ya yarda, wanda har zamu tambaye mutum ya ibada? In zo azumi kawai wani zai kira ka sai ce ya ibada, sai in ce kuna yi. Ɗazun nan wani ya kira ni ya ibada, nace kuna yi. Sai ce kaifa, nace ban san nawan ya yake ba tukun. Ko ka san an karbi naka? Baka sani ba, kana cikin duhu. Kuma a tambayan magabata babu wannan. Gaisuwa ne, ya lafiyanka, ya iyalinka, wannan su ne. Amma ya ibada? Wannan lafazin gaskiya kamata a janye ta. Akwai nuna kamar abin nan, tazkiyatun nafs. Malamai suna kiyayewa, ko irin kiran kai da wani kirari na addini irin su Shamsuddin ɗin nan, malamai su ba sa yadda su kira kansu, sai in sun mutu ne ake sa musu, ko a wani littafin su za a sa wajen a sa masa laƙabi, amma su ba sa yadda a kira su da wannan. Kada mutum ya yaba wa kansa. Inna akramakum indallahi atqakum, mafi darajan ku a wajen Allah shine mafi jin tsoron Allah. Inna Allaha alimun khabir, Allah maɗaukaki masani ne kuma shi wato gwani ne mai baku labari akan abin da kuka aikata.
قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون.
Qalatil a'rabu, qauyawa suka zo suka ce wa manzo sallallahu alaihi wasallam, wasu sashi ne na qauyawa, amanna, mun yi imani. Wannan ta sauka ne akan Bani Asad. Wasu kabilu ne suka zo Madina wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam shekarar da ake tsananin fari, suka bayyana musulunci amma ba su yi imani a zuciya ba.
Suna neman tallafi ne. Sun ɓata duk hanyoyin da bayan gida da wane ne ba tsari. Sun ɓata hanyoyi, suka zo suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, atainaka bil athqali wal iyali, mun zo maka da kaya masu nauyi da iyalanmu, mu ba mu yaƙe ka ba, mu su wane sun yaƙe ka amma ba su yaƙe mu, ba mu yaƙe ka ba, mun musulunta ba tare da mun baka wahala ba. Saboda haka wato mun ba da kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, suna kirarin kansu. Sai Allah ya ce qul lam tu'minu, kace da su ba ku yi imani ba, walakin sai dai ku ce aslamna, qulu aslamna, ku ce mun musulunta. Yanzu mun mika wuya a zahiri, amma imani bai ratsa zukatanku ba. Fal imanu huwa at-tasdiqu fil qalbi ma'a al-id'ani bihi, zuciya ta yadda da abun da mika wuya. Musulunci kuma dukhulu fil silmi ne, ka zo ka ce na yadda da musulunci, zan karɓi kalmar shahada, to yanzu ka zama musulmi. To imanin fa sai ya ratsa. Shi yasa addini ya nuna mana musulunci yana da rukunai biyar, imani yana da rukunai shidda. Sannan kuma akwai inda za su haɗu su zama ɗaya. Shine abin da malamai ke cewa idza ijtama'a iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a. In an ce ya ayyuhal ladina amanu, ana nufin dukkan musulmi ko? In an ce ya ku musulmai, ana nufin dukkan mu'minai. Amma idan aka ce ku musulmai da ku mu'minai, kaga an bambanta su. Kuma mutum kowane mumini musulmi ne, amma ba kowane musulmi ne mumini ba. Don musulunci shine marhala ta farko. Shi yasa Allah ya ce walakin qulu aslamna, mun shiga musulunci, amma walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Imani zai shiga ai zuciya ne da aiki. Kai aikin da ka yadda na musuluncin, kai tauhidin, sallan, azumin, zakan, to imani yana karuwa. Al-imanu yazidu wa yanqus, yazidu bil a'mali salihah wa yanqusu bi nafsiha. Idan aikinka na alkhairi na karuwa, imaninka na karuwa. Idan aikin alkhairi na raguwa, imanin na raguwa. To mu abin da zai ƙara mana imani, yana daga abin da zai ƙara mana imani jaddada alwala, yawan takekkeniya zuwa masallaci, yawan buɗin alƙur'ani, ziyartan masu rauni, mabukata, ka san halin da suke ciki, tunani cikin ayoyin Allah yana ƙara mutum imani. Walakin qulu amanna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, wato har yanzu imani bai shiga cikin zukatanku ba. Lamma din nabi ma'ana kullam ne, har yanzu da saura tukun. Wa in tuti'u Allah ko walamma yadkhulul imanu fi qulubikum wa in tuti'u Allah, na'am, idan kuka bi Allah wa rasulahu da manzo sallallahu alaihi wasallam da ikhlasi da barin munafircin zukatanku, imani ya ratsa ku gaba ɗaya, to a nan ne kuka zama mu'mini na ƙwarai. A wannan halin kuma la yalitkum min a'malikum shay'a, Allah ba zai tauye muku wani abu cikin aikin ku ba. Yadda kuka yi a zahirin haka za a baku. Amma tunda babu imani, in an yi aikin ma ba zai zama cikakke ba, domin imani shine mizanin aiki. Shi yasa aka kore aikin alkhairi ko kuma in ce sakayya a lahira a wajen wanda bai yi imani ba, don saboda shine ginshiki. La yalitkum min a'malikum shay'a inna Allaha ghafurur rahim. Lalle Allah mai yawan gafara ne sannan kuma mai jin kai ne. Innamal mu'minun, abin sani dai waɗanda suke masu imani na gaske su ne alladhina amanu billahi wa rasulihi, su ne suka yi imani da Allah kuma suka yi imani da manzo alaihi salatu wassalam. Imani da Allah shine yana kunshe da al-imanu bi wujudillah, samuwar Allah, Allah akwai shi, da yadda da rububiyarsa, shine mai halitta, mai arzitawa, mai rayarwa, mai kashewa, da uluhiyarsa shine wanda ya cancanta da ibada, da asma'i da sifat ka tabbatar masa. Wannan duk yana ƙarƙashin al-imanu billah. Imanu bi rasulillahi kuma yadda da manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin abin da Allah ya aiko shi da shi, ka yadda, ka gaskata, ka yi aiki da shi. Thumma lam yartabu, sannan ba su yi shakku ba, sun yadda a bakinsu, imanin ya tabbata a zukatansu, gabbansu sun aikata, ba su yi shakku ba. Wannan shine imani, yana haɗe da ababai uku: iqrarun bil qalbi wa nutqun bil lisan wa amalun bil jawarih. Dole sai an samu wannan uku sannan imani ya tabbata. Thumma lam yartabu, sannan ba su yi kokonto ba a cikin imanin.
Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, kuma suka yi jihadi wajen ɗaukaka addinin Allah da dukiyarsu da kawunansu don neman yardan Allah. Ula'ika humus sadiqun, wa'annan su ne magaskata, su ne masu gaskiya cikin imaninsu. Allah ya tabbatar mana da imani na gaskiya. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu da malumanmu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa gaba ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Ƴan uwanmu da suke buƙatan addu'a da mu da su gaba ɗaya, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Waɗanda ba su da lafiya a gida ko asibiti, muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suka shiga wani hali na rayuwa, Allah ya yaye musu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم نسألك التوفيق والنجاح في الأمور كلها، نسألك الأمن والأمان والاستقرار في بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم قنا شر الأعداء من الجن والإنس يا رب العالمين. اللهم أبطل السحر عن المسحورين من المسلمين والمسلمات. اللهم أبطل السحر عن المسحورين من المسلمين والمسلمات. اللهم أبطل السحر عن المسحورين من المسلمين والمسلمات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. السلام عليكم.